الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Al'aqidatu Awwalan, muna cikin wasiyya ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta 23, muna cikin hadithin thalathar muhlikat. Muna kan bayani akan kuma thalathal munjiyat, ababai guda uku da za su tsirar da mutum wato daga azabaran tashin kiyama. Muna kan wasiya ta uku cikin wannan jerin ababai da za su tsirar da mutum, shine faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, wato jin tsoron Allah a ɓoye da kuma bayyane. Malam yake cewa, ibadallah, khashiyatullahi ta'ala hiya al-khawfu min Allah, shine mutum ya ji tsoron Allah, wa yakunu dhalika ba'da ilm, zai zama bayan sani ne. Mutum sai ya san Allah kafin ya ji tsoron Allah, amma bai san Allah ba, ba yadda za a yi ji tsoronsa. Sanin Allah ba cewa ka ce akwai Allah shikenan sanin Allah ba, a sanin Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da abin da yake so da bayya so, a nan ne ake sanin Allah, sannan a kiyaye abin da bayya so. Walidhalika kullama izdada insanu ilman izdada lillahi khashiya. Shi yasa kullum mutum idan yana ƙara sanin Allah kuma zai ƙara tsoron Allah, ya ga ikon Allah cikin halittunsa da abin da ke gudanarwa, cikin dalilai na Alkur'ani da dalilai na sunna da dalilai na waƙi'i da mutum zai ga abubuwan da Allah ke gudanarwa a rayuwa ta yau da kullum, wanda yake da lura, wannan abin zai ƙara masa tsoron Allah. Allah Maɗaukaki a cikin littafinsa ya bayyana mana wato siffofin bayinsa tsarkaku, su ne mala'iku. Yana cewa, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wa hum min khashyatihi mushfiqun. Mala'ikun Allah suna aikata abin da Allah ya umarce su. Allah Maɗaukaki kuma ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke baya gare su. Ba sa iya ceton wani sai da izinin Allah, sai da yardan Allah. Tare da haka suna tsorace ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya ce, ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna jin tsoron wato Allah ubangijinsu a sama da su, kuma suna aikata abin da Allah ke umurtansu. Almala'ikatu alladhina la ya'suna Allah, su mala'ikun da ba sa saba ma Allah ma amarahum, wato ba sa saba ma Allah cikin abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umurce su. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana, ba sa tauyewa, ba sa sakaci, ba sa yankewa. To a nan tsoron Allah, wanda ya kamata ya ji tsoron Allah a cikin mutane su ne masana, kamar yadda Allah maɗaukake ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Wanda dai ya kamata ya ji tsoron Allah, ya cancanta ya ji tsoron Allah a cikin bayi, su ne malamai. Shi yasa farko muka ce ba za a ji tsoron Allah ba sai an san shi. In an ce malamai a nan, ba wai malami wanda makaranci ko mai karantarwa wane ne, a wanda ya san Allah shine malami. Kuma sanin Allah sai da karatu. Kenan in baka yi karatu ba, baka san Allah ba. Dole ka zauna ka yi karatu. Sunayen Allah ya suke, me sunayen suke nunawa, siffofin Allah ya suke, me siffofin suke nuna mana, ayyukan Allah ya suke. A irin wannan ne mutum zai san wato Allah sani yadda ya cancanta. Tsoron Allah siffa ce ta bayan Allah masu imani na gaske. Allah Maɗaukaki ya ce, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Mu'minai su ne waɗanda suke masu tsoron ubangijinsu Allah subhanahu bil ghaibi, a gaibu, ma'ana a fakaice. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba mu gan shi ba, muka yi imani da shi. Sannan kuma idan muka faku, to za mu san cewa Allah yana tare da mu.
Ba wai sai a wajen mutane ne ka ce akwai Allah ba, in ka ɓuya ka yi abin da kake so. Yadda ka yi imani da Allah a kai kaɗai, haka za ka yi imani a cikin mutane. Yadda za ka yi ibadan Allah a cikin mutane, haka za ka yi ibadan Allah a cikin wato kaɗaitanka. Aisha radiyallahu anha take tambaya manzo sallallahu alaihi wasallam a faɗin Allah subhana, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke bayin Allah na ƙware su ne waɗanda suke bayarwa daga abin da Allah ya ba su, kuma zukatansu suna tsorace cewa su ɗin nan masu komawa ne ga ubangijinsu Allah subhana. Aisha take cewa ya Rasulullah, wa'annan da yutuna ma atau ɗin nan, wanda suke ba da abin da aka ba su kuma zukatansu suna tsorace, shin su ne waɗanda suna yin zina, suna sata, suna shan giya, kuma suna ibada, su ake nufi? Qal, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabnata Siddiq, a'a ya kai yar Siddiq, babanta kenan Abubakar, ya ce innahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yahujjun, su ne waɗanda suke yin azumi, suna sallah, suna yin aikin haji, sannan wa yakhafuna, walakin yakhafuna alla yuqbala minhum, suna tsoron kada kuma ba za a karɓi wannan ibadan daga gare su ba. Idan an ce mai tsoron Allah, ba shi kenan ka zo ka yi sallah, ha na yi sallah, ka yi sadaka, ha na yi sallah, ai ni na yi, a'a, kana sallah ɗin kuma kana tsorace kadda sallan nan ba a karɓa ba. Eh ka yi, to amma in Allah ya ce bai ya so fa me za ka yi? Shin ka kiyaye umarninsa a ciki? Zuciyarka ta tsaya Allah kaɗai ka fuskanta? Ka ɗauki sadaka ka bayar, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba baka sani ba. Kana fatan a ce ya karɓa, kuma kana tsoraci akan kada fa ba a karɓa ba. Wannan shine suna ba da abin da aka umarce su da su bayar, sannan kuma zukatansu na tsorace. Ba mutum ya je ya yi laifi sannan ya yi ibada shine tsoron Allah da tsammani, ba haka ake nufi ba. Ibada zalla din ne, amma kuma kana tsoron kar ba a karɓa ba. Wannan shine mumini kenan, wanda yana tsoron kar Allah bai karɓi ibadarsa ba. Amma munafiki fa shine mutumin da zai aikata aikin da Allah bai so, kuma sai ka gan shi a amince, sai ce ai Allah rahmarsa tana da yawa, ai ni yanzu laifin da nake yi ai bai kai na wasu ba. Wato kullun yana ganin nashi kaɗan ne, na wasu yake hanga. A'a, wannan yana daga cikin siffata munafurci. Allah ya ce afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Shin sun amintu ne ga tanadin Allah da abin da Allah ya shirya? Ba wanda zai amintu ga abin da Allah ya shirya sai tababbe. Allah babu dangantaka tsakaninsa da kowa. Ya ce ka yi ibada, amma ka yi shi kana tsorace kuma kana tsammani. Ba a son mutum ya zama yana tsorace kaɗai ba tsammani. Ba a so kuma mutum yana da tsammani kaɗai babu tsoro. Wa yad'una ragaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Tsakanin tsoro da tsammani. Shi yasa idan Allah ya kora ayoyi na azaba a cikin Alkur'ani, sai kaga an biyo su da ayoyin rahama. Ko aka jawo ayoyin rahama, kaji kana cikin tsilib, sai can kuma a zo a ambaci da azaba. Don kullun ka zama kana tsakanin tsoro da tsammani. Kar mutum ya amintu, a mu kam ai mun gama, ai mu kam ƴan aljanna ne, ai mu kam, ai mu kam. Ba mai cewa haka. Annabin Allah bai taɓa barin ibada ba, bai taɓa barin sallah ba, bai taɓa barin azumi, zakka, duk abin da Allah ya ce yi na addini, annabi shine farkon wanda zai yi. Haka sahabbai da suka rayu da shi. Yaushe wani zai zo daga baya ya ce shi yanzu ibada ba sai yayi ba, don yana da wani abin da ya dogara da shi? Wannan hatsari ne, ana raba mutane ne da addininsu. Ka ce a aljanna ta ku ce, wanjiwa wa ya baku? Annabi kansa yake gawa yarsa Fatima, ya ke Fatima yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tambaye ni cikin abin da nake da shi in baki, wallahi ba abin da zan kare ki a wajen Allah ran tashin kiyama. Yana gaya wa wacce ya fi so, amma kai kawai ka zo ka ce ka kama wani baki, ai muna tare da wannan ba sai mun yi sallah ba. Kenan kai ba musulmi ba ne, wanda ba musulmi ba kuma ya san matsayinsa. Saboda haka mu yi hattara da irin kalmomi da wasu suke amfani da shi wajen durmiyar da al'umma su bar addininsu, su bar Allah. Ƙarshe kuma a kiyama idan aka tsaya, mutum zai yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta yi amfani ba. Allah ya kiyaye mu.
Ya rayar da mu akan addini, ya kashe mu kan addini. Walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.